Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na tsaya cak domin jin sautin muryar shi, na ɗago na dube shi, sanye yake da wata baƙar suit, rigar ciki kuma bulu, wuyansa ɗaure yake da necktie, sannan kuma ƙafafuwansa suna sanye cikin wasu baƙaƙen takalma tamkar wani ma'aikacin banki. Sumar kansa kuma ta sha taza ta kwanta lub-lub tamkar yadda sajen fuskarsa yake. Ya katse ni daga kallon ƙwarillar da nake masa tare da faɗin, "Anti, ina yini?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin jin kunya na maimaita masa, "Ina yini?" Ya dube ni tare da amsawa, "Lafiya, daga ina kike haka?" Na kalle shi cikin ƙwayar idanunsa sannan na amsa masa, "Daga wurin hadda nake." Ya saki wata 'yar ƙaramar kyakkyawar dariya tare da faɗin, "Haka ya yi kyau. Ki je gida, na san yanzu mama tana sa rai da dawowarki. Idan kin ɓata lokaci hankali na iya tashi, haka ne?" Na dube shi, "Haka ne." Ba zan taɓa mantawa ba a lokacin da ni ma nake zuwa makaranta. Idan har na ɓata lokaci na tsaya wasa, mama na har biyo ni take yi. Na ɗan yi murmushi tare da faɗin, "To sai an jima." Ya ce mani, "A'a, sai mun sake haɗuwa za ki ce mani. Domin ina bin ki bashin amsar maganar da mama ta faɗa da maman momi a lokacin da kika kai saƙona." Ban masa gardama ba na amsa masa, "To sai mun sake haɗuwa." Ya ɗaga mini babban ɗan yatsansa alamun na yi daidai. Na wuce shi ma ya wuce, a wannan lokaci ma haka na tafi ina mai farin cikin sake ganinsa. Na ci gaba da tambayar kaina da kaina a cikin zuciyata, shin wannan mutumin yana jin abin da nake ji kuwa idan har mun haɗu da shi? Matar ya Jamilu babban yayanmu ce Anti Asma'u ta haihu. Ana yi gobe suna, ina can kusa da banɗaki ina famar tsifar kai. Amma ce take ƙwalla mini kira. "Maryamu, Maryamu." Na amsa mata, "Na'am." Na zo gurin daidai lokacin da nake ƙoƙarin ɗaura ɗankwali. Na zo gabanta na tsaya tare da faɗin, "Gani amma." Ta ce min, "Bi Mahmud inji ki gani. Niƙa ɓarji tun ɗazu, ga maƙota sun shigo aiki. Suna ta jira za a gyara tsakin, yamma tana yi." Na ɗan haɗe fuska amma ta dube ni tare da faɗin, "Ba za ki je ba ne?" Na ce mata, "Wallahi amma kitso nake so ni da zan je. Shi ma yana sane ya je kama ya yi zamansa." Amma ta ce min, "Ni dai bi min shi, saura kuma ki je ki biye masa har ku raba hali a titi. Kin ga dai ke mace ce. Ita kuwa mace kin san natsuwa ita ce ma'aunanta." Silibas ɗin amma na sharɓa na sa a ƙafata zan tafi. Zanin da yake jikina kuwa na wanka ne da zan yi tsifa na ɗaura shi. Ɗan dama-dama hijabin da na sa yana da ɗan haske. Har na kai bakin titi cikin fishi nake. Daga inda nake ina hango Mahmud ɗin suna ta famar buga ƙwallo da shi da waɗansu yara. A zuciyata na ce, mayen ƙwallo, dama ni na san abin da zai faru kenan. Mahmud ɗin nan da ƙwallo ni ban san menene haɗinsu ba. Na tsallaka titi ban nufi gurin mai niƙa ba, sai na nufi gurin da su Mahmud ɗin suke buga ƙwallo. "Anti," cak na tsaya domin jin muryar mutum ɗayan da ke kira na da wannan suna. A hankali ya ƙaraso gurina, ban iya ɗaga ido na dube shi ba sakamakon irin shigar da take jikina. Da ganinki da kuma salon irin wannan tafiyar da kike yi, cikin fishi kike wannan tafiyar. Allah dai ya sa ba aiken mama kike yi wa fishi ba. Na turo baki tare da bashi amsar ni ba fishi nake yi ba. Mahmud daga can ya hango mu ya nufo gurin da muke. Yana ƙarasowa ya ce mani, "Yauwa Maryam, minikan ya ce sai an cika ₦20." Na dubi Mahmud ɗin tare da faɗin, shi ne maimakon ka koma ka gaya mata sai ka tsaya kana famar buga ƙwallo. Ga kuma mutane a gida suna ta faman jiranka.
Mahmud ya galla min wata harara, kar ki kawo wa mutane reni, ki koma ki je ki karɓo. Na dubi Mahmud tare da faɗin cabɗijan, Allah kuwa ba zan dawo ba, kana ji ma ni kitso zan je, idan za ka ɗauko ka ɗauko ka je ka kai mata, in ya so daga baya ka dawo ka kawo masa cikon. Mahmud ya dube ni, kekin raina ni ko? Sauran ya katse mu da tambaya, waye babba a cikinku? Da sauri na ce masa ni ce. Mahmud ya kawo min duka, saurayin ya tare shi. Dan kin yi tsawon ƙafa shine zaki ce ke ce yayata? Sauran ya ciro ₦50, waye ya kawo niƙan a cikin ku? Ya ce masa ni ne na kawo. Ya miƙa masa ₦50 ɗin kai ya cire, sauran canjin kan sai ka share ki. Mahmud ya amsa tare da faɗin an gode. Ni kam na yi matuƙar jin haushi da ya amsa domin da ya juya har hararsa na yi. Saurayin ya dube ni tare da tambayata, baki so ya amsa ba ko anti? Na ce masa, to yanzu idan mun je gida, wa zai ce ya cika kuɗin niƙan? Ya dube ni a karo na biyu tare da faɗin, ki cewa mama ɗanta don na san ba za ta yi faɗa ba, tunda ai ta san ba roƙona kuka yi ba. Na ce masa mun gode, na juya zan tafi don ban so yanda ya gani a hargitse haka ba. Ya katse ni tare da faɗin, anti sunanki ne Maryam? Na ɗaga masa kai alamin e, ya ce suna mai daɗi da asali, ya labarin mamana? Na ce masa ai sun tafi, ya ce to idan an haɗu a miƙa min gaisuwa ta. Na ce masa to. Ya ce min anti ki daina yawan fishi, don kuwa annabinmu ya hana, na san kin sani tunda ke 'yar makaranta ce. Na ce masa na gode, ya ce min to, sannan ya yi ɗan murmushi da na saba gani a kan fuskarsa mai albarka. Na sake dubansa sannan na ɗan yi yaƙi, ya yi murmushi tare da faɗin ba laifi. Ki dai ƙoƙari ki je gida kada mama ta ga shiru. Da sauri na tsallaka titi domin na matsu in ga na bar gurin saboda irin shigar da take jikina. Sai da na tsallaka titi sannan na waiwaya na kalli inda yake. Yau kam yana tsaye cak a inda na bar shi, sai da na waiwaya muka haɗa ido da shi sannan ya ɗaga mana hannu alamun bai, ni ma na ɗaga masa. Wannan saurayi dai ya gama shiga raina ya yi kane-kane a cikin zuciyata. Har sai da ta kai ta kawo wannan saurayi ya sa dukkanin samarin da suke nuna suna sona, na raina musu tsaftarsu da kuma yanayin sanya kayansu. A haɗuwa huɗu da muka yi da shi, gaba ɗaya ya dama mana lissafi, ya bar ni cikin tunaninsa. Daga wannan lokaci mun daɗe ba mu sake haɗuwa da shi ba, domin kuwa aƙalla mun kai kimanin wata 2 ba mu sake haɗuwa ba. Sai wata rana ana bikin yayan su Salma ƙawata. Mun sha kaya ni da ita da kuma Halima da sauran ƙawayenmu. Mun nufi unguwar su amaryar can PZ. An gaya mana cewa gidan su amaryar ana ta famar kiɗe-kiɗe. Haka kuwa muna isa muka tarar ƙofar gidan su amaryar ya cika makil da jama'a. Muna zuwa ni da Salma muka shiga. Halima kam ita ba ta rawa. Can bayan na yi na gaji na fito gefe ina tsaye. Wani yaro ne ya taɓa min hannuna na juyo na kalle shi sai ya ce da ni, wancan yana kira. Na juyo na dubi gurin da yaron ya nuna min, gabana wata muguwar faɗuwa, domin na riga na cire zaton sake haɗuwa da shi. Shadda ce koriya mai duhu a jikinsa, shaddar ta matuƙar yi masa kyau. A fili na faɗa Allah ya sa bai ganni ina rawa ba. Na juyo na dubi ɓangaren da yaron yake, na ce da shi, ka ce masa ina zuwa. Na miƙa hannuna na taɓo Halima. Halima ta juyo ta dube ni. Na ce da ita, wannan gaye ɗin ne yake kirana. Halima ta tambaye ni ina yake, na nuna mata inda yake. Idan har na ce da su gai to sun san wanda nake nufi. Na ce wa Halima bari in je mu gaisa. Sallama na yi masa ya amsa sannan ya ce da ni, Anti Maryam sai ga ki a unguwarmu. Na ce au, kai ma a nan unguwar kake? Ya nuna min wani lungu tare da faɗin, wannan lungun a nan gidanmu yake. Na ce masa oh Allah sarki, ya dubi kayan jikina sannan ya ce mani, ku ne ƙawayen Binta? Na tambaye shi wace kuma Binta, ya ce min amarya. Na ce oh, ni wallahi ban ma san ta ba fa, yayan ƙawata ne dai angon nata. Ya ɗan saki murmushi tare da faɗin mata iyayen zumunci. Yayan ƙawarku ne yake aure amma kuka ci a shube haka, lallai ku ne ƙirjin biki.
Ni ma na saki dariya domin na fahimci ba a yi min, na ce masa a'a, mu dai mun yi kara ne kawai. Ya ce min to na gaishe ki. Ya ce min to bari na tafi, na katse miki rawa. Na sauran rufe fuskata tare da tambayarsa, ka gani ina rawa ne? Ya ce min a'a, sai dai ko daga ganin wannan ɗaurin ɗankwalin na san an cashi rawa ko kuma ana shirin cashewa. Na ce masa a'a, ni ban iya rawa ba. Ya ce hakan ya yi kyau. Na barki lafiya. Na ce masa na gode. Ni ma na koma gurin su Halima, duk da yau na yi ta maza ban bi shi da kallo ba, sai dai zuciyata na biye da shi. Sai dai a zuciyata na ƙudurce cewa zan shiga har lokon nasu domin na shiga gidansu in ga mahaifiyarsa wannan da yake ji da ita. Ban fi minti 5 da tsayuwa a gurin da nake ba, na ce ma Halima ta zo mu shiga wannan lungun. Halima ta tambaye ni yin me, na ce mata ina so in je in ga mahaifiyarsa wadda yake ji da ita. Halima ce ta tambaye ni, waya ma sunansa ne? A lokacin ne na saka dariya, wallahi ban ma sani ba domin ban taɓa tambayarsa ba. Insha Allahu idan muka sake haɗuwa zan daure in tambaye shi. Kwarjini yake min duk lokacin da muka haɗu da shi sai in ga ya cika gurin. Wannan dalilin ne sa nake kasa yi masa magana. Muka shiga lungun, gida ɗaya ne a lungun, amma kuma akwai wata hanyar da za ka bi ka ɓulle wani layin. Tun kafin mu ƙarasa muka hangi gidan a kulle. Halima ta ce to ai gidan ma a kulle yake. Ina kyautata zaton mutanen gidan ba sa nan. Na ce mata eh, ina ganin ko sun shiga gidan bikin nan. Sati 3 bayan faruwar haka na tashi da zazzaɓi mai matsanancin zafi. Ɗan jike-jike irin na maganin gargajiya da paracetamol babu wanda ban sha ba. Zazzaɓi ne mai matsanancin nacin tsiya. Babanmu ya ce to a kai ni kemis, ya ba ma amma kuɗi. Ƙarfe 9 na safe amma tana riƙe da ni mun nufi hanyar kemis ɗin Habibu. Da ɗan tazara daga gidanmu zuwa kemis ɗin, sai dai a ƙafa muka tafi domin amma ba ta hawa mashin, kuma hanyar ba hanyar mota ba ce. An yi min allurai sannan kuma an bani ƙwayoyi, ya ce da ni typhoid ne. Muna tafe a hankali, jifa-jifa mutane suna yi min sannu. Dab da za mu shiga layin gidanmu, sai na ji a jikina cewa wannan matashin saurayi yana kusa da inda muke. Na ɗan tsaya amma ta ce da ni lafiya, na ce mata hijabi na zan gyara. Na waiwaya bayana na kalli gefe da gefe duk ban gan shi ba. Daga nan ne sai na dafa amma muka ci gaba da tafiya. Muryarsa na ji a kusa da ni yana cewa subhanallahi, anti. Na ɗago da sauri na dube shi. Lafiya anti? Ya dubi amma, mama ba ta da lafiya ne? Amma ta ce masa Maryam babu lafiya, ya ce ayya subhanallahi, sannu anti. Allah ya baki lafiya anti, Allah ya kawo sauƙi. Ya dubi amma, mama kawo ledar in riƙe muku, in raka ku ya zuwa gida. Amma ta ce masa mun kusa zuwa ma samari, bar shi kawai. Ya amshi ledar tare da faɗin babu komai mama, mu je kawai ko a kira mai acaɓa ne. Amma ta ce masa ai bana iya hawa babur ɗan nan. Ya ce mata Allah sarki, haka mama na ma ba ta iya hawa acaɓa sam. Amma ta ce masa ai ba kowa zai iya wannan wahalar ba. Haka muke tafe da shi a hankali, jifa-jifa yana yi mani sannu. Har muka iso zuwa ƙofar gidanmu, ya miƙa wa amma ledar tare da fatan Allah ya bani lafiya. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.